Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a kashi na biyu na marubuciya Amina Ibrahim, wacce aka fi sani da Umma Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai da ta ɗan yi tafiya mai nisa sannan ta sami mai Nafef ta haye, ta ce ya kai ta birnin ruwa. Suna tafi tana ƙirga kuɗin da Hajiya ta bata, 10,000 ne cif. Juya kuɗin ta shiga yi, ta ce, "Allahu Akbar. Masu kuɗi kuna jin daɗin ku. Yanzu ka duba ka gani, 10,000 zuwet. Ta cire su ta bani, ko canji ko canji babu. Sannan gashi na ci na sha, masha Allah, har na yo guzuri. Ke an banda cewar Hajiyan nan ta ki amincewa da ta ɗauke ni aikin aikatan nan. Ai wallahi da kakata ta yanke saka. Gane ha yar ciki. Yar ciki da bakin ciki, kai ba kowan kowa ba e galadiman kashi. Wai ka ɗauki girman kai ka ɗora wa kanka. Da bakin taurin kan tsiya, wai ta kalli tsabar ido na ta ce min tafi ƙarfin aikatau. Da yanzu sai mu shige mu yi kurum da mu, mu ci arziki mu bar arziki. Ita ma Safiya da yake bakin hali ne da ita, ta ba da Hayam ta ce ba za ta bayar ba. Dole dole in je in zige ta, dole ko ta halin kaka ta amince, dan kada wannan arzikin ya mana nisa. Mai Nafiyab sai mata katsalandan ya ce, "To ake Hajiya, ban ga laifinsu ba. Aikatu a gidaje irin wannan na masu kuɗi gaskiya akwai katon problem. Domin daga masu gidan kaf har yaran gidan ba sa ganin kimar masu aiki. Musamman samarin gidan, sai kiga sun nemi ketawa yarinya haddi." Tsawa ta daka mishi da cewar, "Kai dan Allah malam dakata. Ina ruwanka da shiga share ba shanu? Wato na fahimta kana cikin yan bakin ciki masu hana abin alkhairi. Wannan gidan na Hajiya ba haka yake ba." Murmushi ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya idan maganar da ni ta ɓata miki rai. Ni dama ba nufi na kenan ba." Ta ce, "To na ji dai, wannan kwanar zaka shiga." Tana isa gidan ta yi ta bugun ƙofar amma shiru, sai san ta ji Hayam ta zo ta ce, "Waye ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ni ce Masauda, ki buɗe mu in shigo, ina mamanku?" Ta ce, "Mama Masauda, ki yi haƙuri, amma ta ce kowa ya zo kada in buɗe sai dai idan ita ce ta dawo. Ta ce ta tafi gidan Baba Alu ta ga yayi kwanaki bai zo ba." Masauda ta ce, "Ke kin ci gidanku, ni ce zaki ce wa wai Safiya ta ce kada ki buɗe mun ƙofa? Ki buɗe mun, abinci na kawo muku, ki karɓa sai ki rufe gidan." Budewa ta ta fito ta karɓa, sannan ta juya ta koma ta sake ratse gidan. Ita kuma ta juya ta nufi gidan Alu da kafa saboda babu nisa sosai. Tun kafin ta ƙarasa ta ci karo da taron mutane sun yi cincirundo sun cika makila ƙofar gidan. Bata san me yake faruwa ba. Ƙarfinta take sawa tana ture mutane tana domin jikinta kuwa ya bata Safiya ce wani abin yake faruwa da ita. Kururuwar Safiya ta jiyo, hakan ya tabbatar mata da cewa ita ce. "Kai ku matsa dan Allah, ku matsa na ce muku, munafukai kawai." Cikin tashin hankali ta isa gare ta tare da janyo ta jikinta. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, menene haka? Me ya same ki haka?" Cikin gunjin kuka ta ce, "Masauda, Alu ya gudu. Alu ya cuce ni, ya ci amana ta. Sai da ya sayar da komai ya tattara matar shi ya tsere da kuɗin maganin. Yanzu shikenan ya gudu, shikenan malam mutuwa zai yi ya bar ni da marayu. Masauda, na shiga uku, na lalace." Cikin tausaya ta ce, "Daina faɗar haka Safiya, insha Allah za a samu mafita. Yanzu ki tashi mu tafi gida, ki duba yadda aka yayyabe ki kamar wani mugun abun. Dan Allah ki tashi mu je." Ƙoƙarin daga ta take yi su bar wajen, ita kuma tana turjewa. Kuka take har muryarta ta disashe. Sai da wani dattijo ya ce mata, "Ke kuma baiwar Allah, ki yi haƙuri mana. Da abin da ya samu ba in dai mai imani ne to ya kamata ya zama mai haƙuri da yin tawakkali. Sannan kuma da alama ke mata aure ce, ki yi haƙuri ko ma menene. Ki tashi ki je gida, Allah ya sauwaƙe ya kawo miki mafita ta alkhairi." Sai yanzu ta ɗan samu relief kaɗan a ranta ta miƙe sai Masauda ta ja hannunta sai gida. Hayam kuwa zaune take bayan sun gama cin abincin da Masauda ta kawo musu ita da Janan. Kukan maman su ta fara jiyowa sama-sama. Ako ba shiri ta miƙe ta je ta buɗe ƙofar gidan. Da gudu ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Mama, menene? Me aka miki mama? Waye da keki?" Girgiza kanta ta ce, "Hayam, da irin wannan muguwar cutar da Alu ya mun, wallahi na gwammace a ce duka na yi ta yi sai da na suma. Hayam, Alu ya tsere da kuɗin aikin babanku, na shiga uku ni Safiya."
Hannunta Masauda ta riko tare da jawo ta suna fuskantar juna. Ta ce, "Haba Safiya, me haka ne? Wannan yarinya ce, ita zaki sa kina gaya ma waɗannan maganganun? Ƙaramar yarinya ce, ba abin da ta sani. Dan Allah kada ki burkita mata tunaninta." Masauda, ni na yarda da Hayam, tana da kaifin hankali da basira. A duk lokacin da ta bani shawara ko ta min addu'a, ina jin daɗi sosai a raina. Haka mahaifinta yana ji da ita, kuma wani lokacin hatta shi idan ta bayar da shawara yana ɗauka ya yi amfani da ita. Ta ce, "To na ji, yanzu dai mu shiga gidan, amma ki sani wannan abun ya sha bamban da sauran matsalolin rayuwa. Ko ba komai Alu ƙanin mahaifinta ne." Kafin maman ta gaya mata abin da yake faruwa, ta riga da ta gane komai. Kuka kawai ta fashe da shi tare da shigewa ɗaki, ta faɗa kan yaloluwar katifarsu tana ta rusa kuka. Tunani barkatai a cikin ranta na me yasa Baba Alu ya haka? Sannan shikenan yanzu babansu mutuwa zai yi bar su? Saboda tana tuna lokacin da shi baban Alu da shi da Baba Alin ya gaya mama cewar nan da wata ɗaya mai zuwa idan ba a yi aikin ba, komai na iya faruwa don zai iya mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take maimaita kenan a cikin ranta. Ita ma mama har yanzu hawayenta sun kasa tsayuwa. Ita kuma Masauda sai ake rarrashi take, tana ce mata, "Haba Safiya, dan Allah ki yi haƙuri mana. Dukkan wani tsanani hakika yana tare da sauƙi. Insha Allah za a yi wa mijinki wannan aikin kuma zai samu lafiya." Tagwarnan idanuwanta ta waɗanda suka cike sharkaf da hawaye. Ta kalle ta ta ce, "Masauda, ni yanzu na riga da na saddakar cewar mutuwa zai iya bar ni. Daman ba ni da komai sai Allah, sai shi, sai kuma ke. To shi zai mutu ya bar ni da marayu." Cikin tausaya ta ce, "Shin wai ke Safiya kin san gaibu ne? Wane ne ya gaya miki cewar zai mutu? Wallahi babu wata rai a duniyar nan da ta san yaushe za a tashi kiyama sai Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wata rana wadda ta san yaushe za a yi ruwan sama ko adadin ɗigo nawa za a yi sai Allah. Babu wani rai da ya san hakikan abin da yake cikin mahaifa sai Allah. To don Allah ki daina wannan tunanin mana. Ki sani Allah Maɗaukakin Sarki mabuwayi mai hikima, lalle shi masani ne mai bayar da labari akan komai. Saboda haka ki yi haƙuri Safiya, ki yi tawakkali da Allah. Da zaluncin da Alu ya miki da rashin shi, wallahi idan Allah ya ce mijinki zai rayu, to tabbas sai ya rayu. Sannan kuma idan ya so ya ɗauki ransa, to tabbas ko da an mishi wani aiki, to ba zai hana shi tafiya ba. Ke dai ki riƙe Allah, shi zai isar miki da dukkan komai. Jikinta ne ta ji baki ɗaya ya yi sanyi game da wannan nasiha da ta yi mata. Cikin sanyin murya ta ce, "To ni yanzu Masauda, don Allah me mafita? Wallahi ba na son malam ya mutu ya bar ni." Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba zai mutu ba sai lokacin shi yayi. Mafita kuma yanzu ɗaya ce, dama daga gidan wannan hajiyar nake, na yi tsinke. Sai na zo domin in kawo miki abinci. Na san ba ku da shi. Safiya, ki fahimce ni, wallahi ba ni da niyyar in cutar da ke. Hajiya mace ce mai mutunci wadda ta san darajar ɗan adam. Wallahi ni na tabbata ba za ta cutar mana da ya ba. Sannan ba wani aiki ba ne mai wahala. Aikin kula da ɓangaren ɗanta ne da kuma shi kanshi yaron. Ɗa ne gare ta tilo wanda take masifar ji da shi, duk masu aikin da aka kawo shi sai ya ce baya son su. Masu ba su yi mashi ba. Ita kuma duk abin da yake so shi take so, da zarar ya ce baya so to sai ta sallame su. Amma na tabbata irin tarbiyyar da Hayam ta samu da kwarewa wurin aiki ga kuma tsafta, insha Allah ba zai ki amincewa da ita ba. Girgiza kanta dai ta ce, "Masauda, ba zan bayar da yata ba, ki yi haƙuri." Haba Safiya, shi fa mutum sai ya yi haƙuri da wani abun sannan yake samun wani abun. Wallahi wannan matar tana da kirki. Tsaf za ta iya biya miki kuɗin aikin mijinki har kuɗin magani. Ba na so gidan wannan matar ya sabace mata daga hannunmu. Tun farko na gaya miki Neha na so ta je. To amma kin fi kowa sanin girman kai daga dara banza irin ta Neha. Haka ta buga kanta ta buga ƙasa ta ce ita ba za ta yi aikatau ba. Ni kuma na je na ce ta ɗauke ni zan iya, ta ce a'a, ita ba za ta iya ɗauka ta ba a mai aiki saboda tana ganin girmana. Amma dai in samo mata wata wadda hankali na ya kwanta da ita. Babu wadda ta cancanci wannan gidan sai Hayam. Kuka ta sake fashe mata da shi ta ce, "Ba zan yi wannan kasadar ba Masauda. Ki yi haƙuri, tabbas na fahimce ki, amma mutuncin ‘yata ya fiye min komai. Ko na ba da ita tana can wani gida, ni ina nan hankali na ba zai kwanta ba." Mikewa kawai ta yi tare da buɗe jakar da ta ciro 5,000 ta ba ta ce, "To Safiya, Allah ya sauwaka.
Allah ka miki mafita ta alkhairi, ni na tafi. Sa'am na jin fitar ta suka fito, ita da Janan suka faɗa jikin mama, su ma suka fashe da kuka. Sai da suka yi mai isar sannan Hayam ta ɗago ta sa hannunta ta share wa maman tawaye. Ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, insha Allah komai zai yi daidai mama." Janan kuma tashi ta ta ɗauko abincin da suka ajiye mata. Ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, gashi ki ci." Abincin da mama Masauda ce ta kawo mana abincin. Mai daɗi wanda ta saba taho mana da shi. Duba ki gani mama, har da nama a ciki. Ga kuma lemo. Ki ji kin ji mama? Hayan miƙewa ta je ta wanke hannayenta, ta zo ta ɗauki abincin tana bata a baki. Ta ce, "Mama, ki daure ki ci, ga ruwan wanka can na janyo miki a bokiti. Idan kika yi sai ki yi sallah." ‘Ya'ya mata ne Allah ya bata guda biyu. Wata irin ƙauna take musu ta musamman wadda ba za ta misalta su ba. Duk da cewar ba ta da ɗa namiji, ji take ta fi kowace dace da ‘ya'ya da kuma miji na gari. Shi yasa take tsoro, ba ta so ta bayar da Hayam. Kada wani abu ya faru da ita, ba za ta iya jurewa ba. Sannan tana tsoro kada mijinta ya mutu ya bar su. Duk da cewar ranta a cunkushe yake, kulawar da suka nuna a gare ta ya sa ranta ya ɗan yi fari. Washe gari tana gama sallah asuba ta tashi a hankali ta lallaba ta nufa hanyar fita. Ta buɗe ƙofa kenan ta jiyo murya Hayam tana cewa, "Mama, ina zaki je cikin daren nan haka?" Matsowa ce kusa da ita tare da sassauta murya ta ce, "Hayam, ba dare ba ne, asuba ce. Ki koma ciki, zan je in duba babanki ko ya dawo." Ta ce, "To mama, Allah ya tsare." Karnuka ne suka taso mata kamar za su cinye ta, amma a yanzu zuciyarta ta riga da ta bushe. Babu wani abin da yake tsorata ta. Addu'ar ta dai ita ce Allah ya sa yana nan bai gudu ba. Tana isa ƙofar gidan ta shiga bubbugawa da ƙarfi tana kiran sunan Alu. Mai gidan da ke dawowa yanzu daga masallaci ya hango ta da sauri ya iso ya ce, "Malama, lafiya kuwa?" Cikin tsananin damuwa ta ce, "Dan Allah Malam Alu nake tambaya ko yana ciki?" Shi sai yanzu ma ya tuna da cewar ita ce ta jiyan nan. Cikin fushi ya ce, "Wai ke baki da fahimta ne? Tun jiya kin zo na ce miki babu wani Alu a nan gidan. Gidana ne da na saya sati 2 da suka wuce. Mutum ya ce in bashi sati 2 da sati ɗaya zai tashi. To shine bayan ya tashi muka dawo nan gidan. Bayanin da na miki shine ne miki jiya. Dan Allah ki daina zuwa, ki je can ki neme shi." "Dan Allah malam, baka san inda ya je ba in je can in same shi? Ko ka ji labarin inda ya koma?" Ya ce, "Malama, ni ban san shi ba, ban san inda ya koma ba." Kuka ta fashe mishi da shi ta ce, "To dan Allah malam, baka san wani wanda ya san inda yake ba? Dan Allah ka taimake ni." "Dan Allah baiwar Allah, ni baƙo ne a unguwar nan. Kada ki tara min jama'a, dan Allah ki tafi, ban san shi ba, ban san kowa ba a nan." Yana kaiwa nan ya shigewar shi gida ya rufe ƙofa ya bar ta. Tun daga wannan ranar kullum sai ta zo ko Allah zai sa ta samu ta haɗu da shi ko ta haɗu da wanda ya san shi, amma bata samu ba. Yanzu mutumin ma ko ya ganta baya ci mata komai saboda ya ɗauka tana da taɓin hankali. Kasancewar lokacin damuna ne, yau ma an wayi gari ana ta lema ruwa, ana ta sheka ruwa kamar da bakin ƙwarya. Har aka fara ruwan nan aka ɗauke a kanta suka ƙare, sai da aka ɗan tsane sannan mutumin ya fito daga gidan a rakuɓe ya ganta a tsugune a gindin wani ice da ke ƙofar gidan. Yau kan gaskiya ya tausaya mata matuƙa, sai ya ji yana son ya ji shin menene yake faruwa, me yasa take neman wannan mutumin haka. Mashin ɗin shi ya fakin a gefe ya zo inda take, sai karkarwar sanyi take. Ya ce, "Baiwa Allah, lafiya kike neman wannan mutumin? Menene yake tsakaninki da shi? Zan so ki gaya min gaskiya." Miƙewa tsaye ta ce, "Wannan mutumin ba kowa ba ne face ƙanin mijina ne, kuma ni ma ɗan uwana ne. Da mahaifinsu da mahaifiyata uwa ɗaya uba ɗaya suke. A hannun iyayensu na tashi, su suka raine ni, domin ni iyayena sun rasu bayan mun girma. Babansu ya haɗa ni aure da ɗan shi babba Abubakar. Bayan 'yan wasu shekaru shi ma Aliyu ya yi aure. Mahaifinsu ne ya fara rasuwa, daga nan ita ma mahaifiyarsa ta rasu. Sai ya rage daga su su biyun sai ni muka kasance 'yan uwa. Lafiya lau muke zaune da juna har Allah ya kawo mishi wannan rashin lafiyar." Nan ta shiga bashi labarin tun daga farkon ciwon har zuwa asibiti, har batun kuɗin da aikin yanda aka yi suka yi da Alin sati 2 da suka wuce. Shiru suka yi na ɗan daƙiƙu sannan ya girgiza kai tare da jan numfashi. Ya ce, "Gaskiya baiwar Allah, wannan labarin naki kam akwai tausayi. Kuma gaskiya in har haka ne to tabbas bai kyauta ba, ya ci amanar zumunci. Musamman a ce yayanka ne da ƙanwarka, babu bare a cikinsu.
Sannan ya san da cewar magani za a yi mishi. Bai dubi girman yan wantaka ba yi zalunci. Sannan ya san cewar ke mace ce, ga yara gare ki mata har biyu. Baki da kowa sai su. Gaskiya bai kyauta ba. Ni yanzu ban san me zan baki ba, amma zan miki abu ɗaya. Shine zan kirawo dillalin da ya samo min wannan gidan na siya, wataƙila a samu lambar wayar shi a hannun shi. Wata sassanyen ajiyar zuciya ta saki tare da cewa alhamdulillah. Yanzu dai ta san cewar insha Allah komai rashin tausayin shi, idan ya ji muryar ta dole ya tsaya ya saurare ta. Wataƙila ya amince ya dawo da kuɗin a kai shi asibiti. Ko da mutumin ya nemi dillalin, bai yi mamakin samun lambar wayar Alu ba, domin a wajen shi aka sayi gidan. Kallon ta ya ce, to yanzu bari in shiga cikin gida in samo abin rubutu in kwafe miki lambar wayar. Da sauri ta katse da cewar a'a, dan Allah ka yi haƙuri ka kira min shi a wayarka, saboda ba waya ce da ni ba, kuma ba ni da kuɗin da zan je wurin masu kiran waya. Girgiza kan shi ya ce to shikenan. Yana kiran lambar ko cikin minti da aka ɗauka sallama ya mishi. Bayan sun gaisa ya ce, ni ne wanda na sayi gidanka a wata ɗaya da suka wuce. To wata mata ce kullum sai ta zo neman ka. Wata irin muguwar dariya ya fashe da ita tare da cewa na san za a yi haka. Na san dole Safiya za ta haukace wurin neman inda nake. Malam, idan tana kusa za ka iya bata wayar. Hannunta na rawa ta karɓi wayar, ta saurin sanya ta a kunnenta, murya na rawa ta ce, hello Alu, ai na san ƙarya aka yi maka ko? Ba guduwa kai ba, don Allah kai sauri ka da a kai shi asibitin nan. Ka ji Aliyu? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.